Ba su manta ba, darasinmu na ƙarshe mun ƙarƙare akan bayanin irin kyawawan halaye da ya wajaba ɗan kasuwa musulmi ya zamto ya siffanta da su. Malaman kafin su shigar da mu cikin ainihin jigon wannan littafi, wanda shine bayanin kasuwanci, ma'anarsa a musulunci da hukunce-hukuncensa da duk abin da ke da alaƙa da shi, sai suka yi mana shimfiɗa ta kyawawan halayen da ya kamata a ce ɗan kasuwa musulmi ya siffanta da su. Idan ba ku manta ba, mun yi bayani akan kyakkyawan niyya, tsarewa gaskiya, kyakkyawan halaye, bawa masu haƙƙi haƙƙinsu, riƙo da amana, tsayawa akan tsari da sauran kyawawan ɗabi'u da malaman suka zayyano mana a ƙarƙashin jigon da yake bayani akan halayen da ya wajaba a ce ɗan kasuwa musulmi ya siffanta da su. Kafin malaman su shigar da mu fara yin magana akan ma'anar kasuwanci, sun yi bayani akan al'aqd. Al'aqdu yana nufin hulɗa ko mu'amala. Kasancewar wannan littafi yana magana akan kasuwanci, sai aka fara gabatar da ya kamata a ce ɗan kasuwa musulmi ya san hukunce-hukunce na hulɗa. Wato idan an ce al'aqdu lugatan yutlaqu ala ma'anin kathira, wato al'aqdu a lugar larabci ana faɗarsa akan ma'anoni masu yawa. Tarji'u ila ma'ana shaddi aw ar-rabt bayna al-amrayni, wanda dukkan su in mun koma a cikin lugar larabci suna komawa akan ɗaurewa wani abu ko haɗa tsakanin wasu al'amura guda biyu. Wannan kenan a lugha. Amma wal aqdu, hulɗa ko mu'amala, fil istilah, a cikin istilahin malamai, huwa irtibatu iradatin bi ukhra, shine haɗa wata manufa da wata manufa, ala nahwi yatarattabu alaiha iltizamun mashru'un, wato ta yanayin da wani iltizami na shari'a zai lazimta akai. Wannan shine ma'ana al'aqd. Wa qad yutlaqu al-aqdu fil istilah bil ma'na al'am. Aqdi kuma a istilahin malamai ana iya faɗarsa a nufi abubuwa da shi da yawa. Wa huwa ma yaqiduhu ash-shakhsu ala nafsihi, shine dukkan wani al'amari da mutum zai ɗora wa kansa, aw ala ghairihi, ko ɗora wa waninsa, ala wajhi al-ilzam, a bisa fuska ta lazumtawa. Wa minhu qawluhu ta'ala, shine daga shine faɗar Ubangiji subhanahu wata'ala, ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kuka imani, aufu bil uqud, ku cika dukkan wani alƙawari da kuka ɗora wa kanku. Fal bai'u, kasuwanci, wa nahwuhu, da duk wani abu da ya kama da shi, aqdun, hulɗa ce. Wa ma alzama al-insanu bihi nafsahu bi nadhrin aw yaminin wa nahwihi yusamma aqdan. Hakanan duk abin da mutum ya alƙawarta wa kansa ta hanyar rantsuwa ko bakance, shi ma ana kiransa da aqd, alƙawari shi ma. Wato ma'ana aqd a larabci ta ƙunshi abubuwa da yawa. Tana iya ɗaukar ma'anar alƙawari, tana iya ɗaukar ma'anar hulɗa tsakanin wasu mutane guda biyu. Amma mu anan in za mu ɗauki matsakaiciyar ma'ana wadda za ta yi daidai da abun da muke karatu a kai, al'aqdu a ɓangaren kasuwanci yana nufin hulɗa, wato hulɗa ko alƙawari ko yarjejeniya ta kasuwanci. Amma idan muka ce hulɗa, to ya ƙunshi wannan ma'ana ta al'aqdu. To waɗannan malamai a cikin wannan littafi na Dalilul Mustathmirul Muslim ko kuma Ma La Yasi'u Tajiru Jahlahu sun yi mana shimfiɗa ta musan menene hukunce-hukuncen hulɗa a musulunci, tunda muna magana ne akan kasuwanci, shi kuma kasuwanci ya ƙunshi hulɗa tsakanin wani musulmi da kuma wani. Arkanul aqdi, wato rukunai na hulɗa. Walil aqdi arkanun thalatha, wato hulɗa tana da rukunai guda uku. Al'aqidani, masu yin wannan hulɗa. Wal maqudu alaihi, abinda aka ƙulla wannan hulɗa a kansa.
Wasiga da kuma siga. Awwalan, abu na farko, al'aqidani, wato masu yin wannan hulɗa, huma man yatawallayani, su ne waɗanda suke ɗaukar mubasharatal aqdi, wato ƙulla wannan hulɗa. Idan ciniki ne da mai siya da mai siyarwa, idan ba da haya ne da wanda zai ba da haya da wanda zai karɓa. Wa yushtaratu fihima, sharaɗin su masu ƙulla hulɗa guda biyu, sharaɗin su ahaliyatu tasarruf, wato cancantar yin tasarrufi. Wanda zai siya ya cancanci ya yi tasarrufi a cikin dukiyarsa, wanda zai siyar ya cancanci ya yi tasarrufi a cikin dukiyarsa. Hatta ya ƙa al'aqdu sahihan, wato hulɗa ba ta zamanto iwa ingantacciya sai an samu wannan cancanta ta tasarrufi. Wata tahaqqaqu fi hadhihi al-ahliya mimma yali, wannan cancanta gurin yin tasarrufi a cikin dukiya tana tabbata ne da abin da malaman za su kawo mana. Abu na farko, ar-rushdu, wato dole ya zamanto cewa wanda zai ƙulla wannan hulɗa rashidi ne. Ta yaya mutum zai zamo rashidi? Wa yakunu bil bulugh, dole sai ya zamo baligi, wal aql, da hankali, wa adamul hijri, ya zamanto cewa ba a katange shi daga yin tasarrufi a cikin dukiyarsa ba, da safahin, saboda wauta, aw li iflasin, ko kuma saboda tsiyacewa da yayi, lam yasihha aqduhu. Wato faman kana mahjuran alai, duk wanda aka katange shi daga yin tasarrufi a cikin dukiyarsa da wauta ne ko saboda iflasin ko saboda talaucewa da yayi, wato an sanya masa katanga a cikin dukiyarsa saboda ya riga ya ci bashi sama da abin da ya mallaka, to wannan mutumin lam yasiha aqduhu, wato ƙulla hulɗarsa ta kasuwanci bata inganta ba. Don haka ba a yin hulɗa da mutum sai ya zamo rashidi. Suka ce yana zamowa bilbulug wal aqli, balaga ko hankali, ya zamanto baligi mai hankali, ko kuma ya zamanto mutamayyizi wanda zai iya bambancewa irin wannan mu'amala ko irin wannan hulɗa da yake yi. Al-ikhtiyar, zaɓi. Fala yasihu aqdul mukrihi, wato ya zamanto yana da zaɓinsa ne zai yi wannan hulɗa. Don haka baya inganta aqdul mukrih, wanda aka takurawa aka tirsasa shi dan dole sai da kayansa, hulɗarsa ta kasuwanci ba ta inganta. Illa idza kana al-ikrahu bi haqqin, sai dai in ya zamanto wannan takurawa da aka yi masa ko wannan matsawa da aka yi masa aka ce dole siyar, an yi ta ne bi haƙƙi. Kama lau ukriha mudinin, kamar a wajabtawa wanda ake bin sa bashi, mumatilin, wanda yana da abin da zai biya ya ƙi ya biya, au muflisin, ko kuma irin wancan mutumin da muka faɗa a baya wanda ya tsiyace ya zamanto abin da yake da shi ba zai iya biyan abin da ya ci bashi ba. To kamar irin wannan, ala bai'i ma lahu li wafa'i dainihi, na ya sai da abin da yake da shi don ya biya bashin sa, to irin wannan takurawa ce ta inganta. Amma duk wanda aka matsawa aka tirsasa masa dole ya sai da kayansa ba don yana so ba, wannan hulɗa ta sabbata inganta ba. Don haka sharaɗi na sharaɗan nan guda biyu su ne sharaɗan waɗanda za su ƙulla hulɗa. Dole ya zamanto a samu rushidi, sannan kuma dole ya zamanto cewa za su ƙulla wannan hulɗa ne da yaddarsu da kuma amincewarsu, ba an tirsasa su ba ne dole. Rukuni na biyu na hulɗa, al-maqudu alaihi, abinda za a ƙulla wannan hulɗa a kansa. Wa huwa al-mabi'u, shine abinda za a siyar. Fi aqdil bai'i, in hulɗar ta kasuwanci ce, aw al-ainul musta'jira, ko kuma abinda za a ba da haya. Fi aqdil ijara, In ya zamo hulɗar ta ba da haya ce. Wa ishtaratu fihi, shi kuma sharaɗin abin da za a siyar, ko kuma sharaɗin abin da za a ba da haya, ko kuma sharaɗin abin da za a ƙulla hulɗa a kai, shine sharaɗinsa shine abin da za a kawo. Hatta yaqa al-aqdu alaihi sahihan ma yali, sharaɗinsa ta yadda zai zama wannan hulɗa ingantacciya ce a shari'ar musulunci, abin da za a kawo. Sharaɗi na farko, an ya kuna Tehran, ya zamo abin da za a siyar ko abin da za a ƙulla wannan hulɗa a kai ya zamanto cewa mai tsarki ne. Au mutanajjisan, in bai zama mai tsarki ba ko ya zama mai najasa ne, yumkin tathiruhu, amma za a iya tsarkake shi. Wato ya zamo mai tsarki a asalinsa. Idan ya zamo ba mai tsarki ba ne amma najasa ta taɓa shi, za a iya wankewa. Kamar misalin yadi da akwai najasa a cikinsa, za ka iya siya, kaga in ka siye shi ka wanke, wannan najasa ta bar jikinsa. Ya ce in ya zamo najasa ne, fala yasihhu al-aqdu ala najisil aini, wato baya halatta a ƙulla wata hulɗa ta siye ko siyarwa akan abin da yake shi a aininsa najasa ne, kalmaitati, kamar mushi. Wala alal mutanajjis alladhi la yumkin tathiruhu, ko kuma abin da yake najasa ne ba zai yiwu a tsabtace shi ba, kal khal, kamar khal, wallaban, ko kuma nono. Kaga nono in ya zamo najasa ta fada cikinsa, kaga ba zai yiwu a tsarkake shi ba. Ko kuma ruwan khalli da najasa ta fada cikinsa ba zai yiwu a tsarkake shi ba, wannan shi ma baya halatta a ƙulla hulɗa ta kasuwanci a kansa. Wa ghairihi min al-mayi'at, ko kuma waninsa daga cikin abubuwa na ruwa. Fa in amkana, idan zai yiwu wa tsaftace shi, to jaza, wannan ya halatta. Da haka sharaɗi na farko na abin da za a ƙulla hulɗa a kansa shine dole sai ya zamanto mai tsarki. Don haka ba a haɗa hulɗa ko ba a ƙulla siye ko siyarwa a kan abin da yake mai najasa ne. Da haka za mu je hutu na rabin lokaci, za mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya insha Allahu ta'ala. Walhamdulillahi rabbil alamin.